أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafin Al'adab al-Mufrad, Al'adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari. Sannan za mu tashi babi na 427, babi na 427, hadisi na 943. Hakaza? Na'am. To hadisi yana cewa an Mu'az, an karbo daga Mu'az, Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu kala ya ce, Mu'az ya ce ana radifun nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance ina kuturne kuturne ga Nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuturnuwa shine a goya mutum ta baya. Yawa shine ar-radif, ar-radif yani ar-rakibu khalfa ar-rakib. Mutum yana akan abin hawa sai ya goya wani a bayansa, shi ake kira radif. Na'am. A Sahihu Muslim yana cewa kuntu ridifan nabi, maimakon ana radifun nabi, ce kuntu ridifan nabi sallallahu alaihi wasallama laysa baini wa bainahu illa mu'akhiratir rahal. Na kasance bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wani abin da ya kare ni, ba abin da ke tsakanina da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina bayansa sai wannan itace na siddi na ƙarshe na baya. Ai an san siddi na taguwa, ai akwai ɗan itace bayansa. To wannan kawai shine tsakanina da manzo sallallahu alaihi wasallam. To a wannan ƙala jama'u min ulama, da yawa daga cikin malamai sai suka ce arada shiddatul qurbi, yana nihin tsananin kusanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kenan yana kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske, har ba abin da ke tsakaninsa da manzo sai wannan itacen na siddi. In al'amari ya kasance haka, fa yakunu tabdu akthar, kiyayewa, haddacewa, kula, wato kiyaye abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗa sai ya zama wato ya fi tsanani, ya fi yawa, domin ba abin da ya kare shi, ba abin da ya hana shi jin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa. Na'am. Faqala Ma'az, ci gaban hadisin ko? Sai Ma'az ya ce, faƙala ya Ma'az, yawwa. Faƙala sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Ma'az, ya kai Ma'az. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Ma'az wanda ke bayansa. Qultu labbaika, sai na ce karɓawa ka ya Rasulullah. Huwa min at-talbiya ko? Yawa, yana cikin talbiya. Shine wa hiya ijabatul munadi, karɓawa mai kira. In mai kira ya kira ka, sai ka ce masa labbaika, wato kana mai karɓa masa. Yawa, kenan a nan karɓawarsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar karɓawarsa ce ga Ubangiji subhanahu wataala. Wato kenan ijabati laka ya Rab, wato karɓawa ta gare ka ya Ubangiji. Kila na fahimta ko? Wa talbiya, ai mun san talbiya da ake yi ko? To talbiya min labbaika, daga labbaika. Talbiya daga labbaika haka take kat tahlil min la ilaha illallah. Yan ce tahlil, ana fahimta? Ai ana nihin la ilaha illallah. Alaysa kazalika? Haka ma an ce talbiya, Ana nufin labbaika, labbaika Allahumma labbaika wancan. Wakila aka ce ma'anahu ittijahi wa qasdi ya rab ilaik, fuskanta ta da manufata inda na nufa wato zuwa gare ka ne ya Ubangiji. Wato shine ma'anar labbaika. Labbaika wa sa'adaika. Yawa, sa'adaika kamar yadda ya zo a cikin an-nihaya, ai sa'atta ta'ataka musa'adatan ba'da musa'adati, ka taimaka wajen yi maka da'a, taimako bayan taimako, shine is'adan ba'da is'adin. Yawa, is'adan ba'da is'adin. Sun qala misluhu thalatha, sannan ya ambaci kwatankwacin wannan sau uku. Sai ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wa Ma'az, hal tadri ma haqqullahi ala al-ibad? Ko ka san abin da yake haƙƙin Allah akan bayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Ma'az. Qultu la, sai ce a'a ban sani ba. A wata ruwaya ta Bukhari da Muslim ya ce qultu Allahu wa rasuluhu alam. Yawwa, Allah da manzansa ne mafi sani. Ƙala sai ya ce haqqullahi alal ibadi, haƙƙin Allah akan bayi. Ai wato kamar yadda ya zo a cikin Al-Fadl juz'i na 2 shafi na 407, ai ma alzama Allahu bi khitabihi ibad, abin da Allah ya lizimtawa bayansa ta hanyar magana da maganarsa. Fa iza fa'aluhu, idan suka aikata wannan abin da Allah ya lizimta musu, kanu qad addu haqqallahi, sun ba da haƙƙin Allah, wastahaqqu as-sawaba, su kuma sun cancanci samun lada allazi wa'adahum bihi, wanda Allah ya musu alƙawari. Ana fahimta ai ko? To da ya ce Allahu wa rasuluhu alam, sai ce an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Yawa, su bauta haƙƙin Allah akan bayi, su bauta masa, kar su tare ta komai da shi, wato fi zatihi aw asma'ihi aw sifatihi, kar su tare ta komai da shi a cikin zatinsa da sunayensa da sifofinsa subhanahu wa ta'ala. Sun masara sa'atin, sannan sallallahu alaihi wasallam ya tafi wani lokaci haka. Faƙala sai ya ce, manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Ma'az, qultu labbaika wa sa'alaika, kamar yadda an samu can ko? Qala ya ce, hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah azza wa jalla idza fa'alu dhalika? Ko ka san meye haƙƙin bayi akan Allah subhanahu wa ta'ala shine azza wa jalla idza fa'alu dhalika, idan suka aikata wannan, idan suka bauta masa ba su tare ta komai da shi ba, ka san haƙƙinsu a kansa? Ana fahimta ko? A nan kaga Ma'azu bai ce komai ba ko? Sai ya ce Allah yu'azzibahum, haƙƙinsu akan Allah shine kada Allah ya azabtar da su. Shine haƙƙin bayi akan Allah, matuƙar sun kaɗaita Allah da bauta, ba su yi shirka da shi ba. Yawwa, to haƙƙinsu a kansa shine kar ya azabtar da su. A nan sai malamai suka ce kar ya azabtar da su, kar Allah ya azabtar da su azabu mukhalladan, azaba ta dindindin. Wala yunafi fi dukhuli jama'atin annara, wannan baya kore waɗansu mutane za su shiga wuta, min usati hadhihi al-umma, daga cikin masu saɓon wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa, sun yadda Allah ɗaya ne, amma kuma suna saba masa. Alaysa kazalika? Wannan saba masa da suke yi bai fitar da su daga tauhidi ba, ba su warware tauhidinsu ba. Ana fahimta? Su za a hukunta su gwargwadon saba su, sannan sai a sa su aljanna. Ana fahimta? Da akwai hadisai masu inganci, ba ma ba su inganci ba, almutawatira, hadisai mutawatirai wanda suka zo jil ba da jil jil, generation ba wani generation har zuwa gare mu, wanda ke nuna cewa idan Wasu daga cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam suka saɓi Allah, za a hukunta su hukunci na wuta, sannan a fitar da su a sasu aljanna. Wannan hadisai ingantattu mutawatirai sun tabbatar da wannan. Ka koma Mirqat juz'i na 1 shafi na 183. Na fata ana fahimta. Sai mu je babi na gaba. Hakaza? Hakaza. Babu qiyamin rajul li akhihi. Yana magana akan tsayuwar mutum ga ɗan uwansa. Tsayuwar mutum domin ɗan uwansa. Kana zaune ko kuna zaune sai ga wani mutum ya shigo, sai ku miƙe tsaye domin ku gaishe shi ko ku yi masa maraba. Ana fahimta? To abin da babin yake magana kenan. Hadisi na 944. Ya ce, an Abdullahi ibn Ka'ab. Shi hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Ka'ab. Abdullahi ɗan Ka'ab. Wa kana qa'ida Ka'abin. Ya kasance shine ɗan jagora na Ka'ab. Min banihi, daga ‘ya'yansa hina amiya, lokacin da shi Ka'ab ya makauce. Sanda ƙarshe can Ka'ab ya rasa ganinsa ko? Yawa. To shi wannan Abdullahi shi ke yi masa jagora. Min baini banihi, tsakanin ‘ya'yansa, ‘ya'yansa guda huɗu ne. To shi wannan Abdullahi ɗayan wancan guda huɗun ne. Ana fahimta ai ko? Kala ce, sami'tu Ka'ab bin Malik, na ji Ka'ab ɗan Malik yana haddisa hadisahu, lokacin da yake ba da labarinsa, yana takhallafa an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya jinkiri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an gazuwar Tabuka, daga yaƙin Tabuka. Ya yi jinkiri bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ai kun san wannan hadisin shahararre ne ko? Ya wanda ya zo yana bayani ga ayoyin can da suka sauka cikin suratu Tauba ko? Cikin suratu Tauba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sau da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai je yaƙi ba yakan bayyana inda za a je ba. Yakan yi abin da ake kira tauriya. Nan za a je alhali nan za a je. Saboda yaƙi yawwa. Amma da za a je Tabuka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye ba. Saboda nisan wajen da wahala da tsananin zafi wanda ake ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga inda za a je. Saboda kowa ya shirya. So aka shirya, rana ta zo aka fita. Ka'ab a wannan lokacin Allah ya hore masa abin hawa har guda biyu, wanda yake bai taɓa mallakar abin hawa biyu ba in ba daidai wannan lokacin ba. Wato Allah ya yalwata masa daidai wannan lokacin fiye da kowane lokaci. Bai kushe ba yana waƙe, zan bi su, zan bi su, zan bi su, har lokaci ya ƙure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam can da ya je aka zauna a Tabuka can, sai da ya tambaye shi, ban ga Ka'ab ba, ina Ka'ab? Yawwa. Wani daga cikin sahabbai ya ce yana ce yana kallon sasanninsa irin yana rangwada yana kaza. Wani ya ce, a bi isa makulta, abin da ka faɗa ba haka ba ne, ba mu san komai game da shi ba sai alkhairi. Yau au kama kala. Ana fahimta ai ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya dawo. Wasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙi irin wannan, ya je ya dawo, akwai masu yankan hanzari ko? Akwai masu rauni, akwai marasa lafiya, akwai munafiquna. Wato kowanne yakan zo ya yanki hanzari, ya Rasulullah, ga dalilin da ya hana ni zuwa, gashi gashi gashi, Allah ya gafarta maka. Ya Rasulullah, gashi gashi gashi. Haka duk masu yankan hanzari da na gaskiya da na ƙarya irin munafiqun duk suka zo suka yi. Suka zo suka yi. Sai ga Ka'ab ya shigo ko? Ga Ka'ab ya shigo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, irin murmushin mai kyacewa haka.
Ya aka yi ka ma khallafaka, me yasa baka bi mu ba? Ya ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai ya Rasulullah, wato Allah ya yalwata min, na mallaki kaza, na yi kaza kaza, ban da wani dalili da a gaban wani ne wanda ba kai ba, Allah ya bani fasaha ta magana, ina iya kare kaina, ina iya irin da wannan maganganun. Amma kai na san ko da na yi dabara na faɗa, na san Allah zai sanar da sai ƙwarai da gaske. Saboda haka ba abin da ya hana ni in bi ka ya Rasul. Subhanallah. Sahabin manzo lafiya lau, ga dama ga kaza, ko ba abin da ya hana ya bi manzo. To dama ba shi kadai, su su uku ne, da waɗansu sun fi shi, sun ɗan girme shi, sun girme shi, su su biyu. Ya ce wannan kam ya faɗi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kam ya faɗi gaskiya, wato ba munafiki ba ne. Ana fahimta ko? Ka je sai yadda Allah hukunta maka. Ai kaga asalin abin kenan ko? Ina ji ai ya yi kwana, ina ji ya kai kwana 50 ko? Ya kai kwana 50. Daidai kwana 40 aka ce nisanci su ne, su uku su nisanci iyalinsu. Su nisanci su wancan da yake matansu, mazansu sun ɗan kwana biyu. Sai suka tambaya suka ce, ana nihin mu sake su? A'a, kar ku sake su, amma ku nisance su. Ya Rasulullah, kuma ana zaune lafiya, wannan ba komai suke iyawa ba. Kwarai da gaske. Eh, ya zo cikin sauƙi kenan. Yawwa, ba sa iya komai. Suka nisanci abin. To sai bayan cikar kwana 50 ɗin nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisin zai nuna, sai ya ce me? Ya ce me? Yawwa. Ya ce yawwa. Ya ce an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an gazo Tabuka fataba Allahu alaihi ko? Yawwa. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alkur'ani ya saukar da karɓar tubarsa. To shine ke ba da labari, ya ce fa wa adhana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi taubatillahi alaina. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya shelantar da, ya sanar da cewa Allah ya karɓi tubanmu. Ana fahimta ko? Hina salla salatal fajr. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallaci sallar asuba. Ya sallame ya juyo ya faɗi wannan. To shine mun san dai yadda hadisin yana da tsayi, mun san yadda har aka je aka same shi can aka ba shi labari, da yadda shi kuma ya tuɓe kayan da ke jikinsa ya bayar, duka dai hadisin yana da tsayi. To shine ya ce fatalakkanin nasu, mutane sai suke haɗuwa da ni faujan faujan, jama'a jama'a, yuhannuni yuhannuni, suna taya ni murna bit tawbati, da cewa Allah ya karɓi tubata. A Sahihu Muslim yuhanni'uni. Ana fahimta ko? Yuhanni'uni, suna taya ni murna cewa Allah ya karɓi tubata. Haka ma waɗansu nusakh na Al'adabul Mufrad shi ma ya zo yuhanni'uni, yuhanni'uni. Yaquluna, suna cewa litahanika litahanika taubatullahi alaika, wato karɓar tubarka da Allah ya yi ya faranta maka rai. Liyufri haka, ya faranta maka rai, wato suke gaya masa. Yace hatta da khaltul masjida, har na shiga masallaci, fa iza bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haulahu annas, mutane sun zagaye shi. Faqama ilayya Talha ibn Abi Ubaidillah, Talha ibn Ubaidillah kai. Faqama ilayya Talha ibn Ubaidillah, haka ne ko? Talhatu dan Ubaidillah sai tashi ya nufo ni, yuharwilu, yana gaggawa, hatta safahani, har yayi musafaha da ni, ya gaisa da ni, ya bani hannu, na bashi hannu, wahannani, ya taya ni murna. Sai ce wallahi, Ya ce wallahi ma kama ilayya rajulun min al-muhajirin, A cikin muhajirun ba wani wanda ya taso takanas ya zo ya same ni gairuhu in ba shi ba. An gane wannan? Wato jin daɗin abin da Talha ya yi masa. Da shi kaɗai ya taso ya yi maraba da ni, ya yi musafaha da ni, ya taya ni murna. An fahimta kenan ko? Na'am. Yawa, eh, to shine ce fihi jawazul qiyam li sababin aw hajatin. Wato kenan ya halatta mutum ya tashi tsaye ya gaisa da wani ko ya maraba da wani saboda wani dalili ko kuma saboda wata buƙata. Ana fahimta? Wanda ke wannan shine shahidul bai abin nan, shahidul bab. Shine shahid na ainihin sunan babi din aiko. Yawa, qiyamin rajuli li akhihi. Ya taso ya yi min abin nan, ya taya ni murna. Shine ya ce la ansa hali Talha. Ba zan taɓa manta wannan abin da Talha ya yi min ba. Ya taso ya haɗu da ni ya taya ni murna. Kenan ya halatta wato mutum ya ambaci wani kyakkyawan aiki ko wani abu kyakkyawa da wani ya yi masa. Ba laifi cewa ne ya kyautata min wuri kaza ko ya min kaza waje ko lokaci kaza. Wa zikiru sahibihi bil khairi, kuma ya ambaci ma'abu wanda ya aikata wannan aikin, ya ambace shi da alkhairi. Haka sai ce masa la ansaha li Talha, ba zan taɓa manta wannan aikin da Talha ya yi min ba. Ana fahimta? To shine to kaga shahidul bab wannan tsayuwar da yayi ya abin nan ya taya shi murna. To sai mu je hadisi na gaba. Hadisi na gaba, hadisi na 945. An karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri, wato radiyallahu anhu. Yace anna unasan nazalu ala hukmi Sa'd ibn Mu'adh. Haka ne? Waɗansu mutane sun sauka akan hukuncin Sa'ad ibn Mu'adh, wato sun yarda da hukuncin Sa'ad dan Mu'adh. Su ne Banu Quraiza ko? Banu Quraiza. Wancan ɓangare na Yahudawan Madina. Yawwa, kun san 'yan ta'adda ne na gaske. Yawwa. Sun yi iya yadda za su yi kutun kutun su ga bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa gaba ɗaya. Ba duk wani sharri, duk wani kaza, sun haɗa kai, sun haɗa baki an yi shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare su. Ya tsare su 25 laila, har kwana 25. Yawwa, ba fita, ba fita, ba shiga. Lokacin da wannan ya yi tsanani a kansu, washtaddal bala, ƙila lahum, sai aka ce musu ku sauka ala hukumin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku yadda da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yanke muku. Abinda aka tambaye su kenan. Shikenan fastasharu, akwai mutumin su ake kira Abu Lubaba, sai suka nemi shawararsa, Ibn al-Munzir. Fa ashara ilaihim annahu zab. Shawarar da ya ba su kenan, wanda shi ita ma ya abin ya zargi.